Ke magana. Ya masoya fitan nishaɗi gare ku na zo da furci akan tashar DZ Hausa TV da TV cikin duniya. Ziyarci YouTube ka bincika domin ka ga sabon su uwa.
Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma jarumin mu ya dawo saboda tashar DZ Hausa TV ta saci, ko ba haka ba?
Wannan ba ƙarya.
To yau ma gashi mun zo mun same ka har gida domin masoyanka, magoya bayan ka suna ta cewa kwana biyu ba su ɗuriyar ka ba, ya kamata a da kai shirin DZ, a da kai shirin daga Kano. Shine muka zo saboda abin da masoya suke so mu ma shi muke so, ko ba haka ba?
Wannan gaskiya ne.
Yau wato yanzu da farko sun san sunanka dama, ba ma sai ka ƙara nanata suna ba.
Gaskiya ne.
Wai yanzu menene yake faruwa a masana'antar Kannywood? Na ji an ce ma a dakatar da aiki tunda waɗannan laluri, dan lalura za a ci ko kuma a ce laluri da suke faruwa daga wannan sai wannan. Ya kake ganin wannan abin dakatarwar da aka ce a daina aiki har sai an ƙara sanarwa a kafafen yaɗa labarai sannan za a da aiki?
Eh to, na farko dai ni dai abin da zan ƙara gaya wa mutane, da Allah da Annabi mu fawwala wa Allah komai. Mutum ya ƙaddara ciwo da komai ma na rayuwa, na daɗi da na ƙuntatawa, Allah shine mai yi, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Yawwa, ni abin da nake so in ƙara ja ga ƴan uwa, dan Allah da Annabi mu fawwala wa Allah komai. Ba abin da zai faru da mu, darajar Annabi. Allah kuma zai tsare mu insha Allah. Yawwa, kuma gwamnati ne ta ba da umarnin ta ce a dakatar da komai, a bi doka sai a zauna lafiya.
Gaskiya ne.
Yawwa, saboda ita doka in an ce maka daga sama gwamnati shugaba ya ce a'a ai kaza, to ka bi wannan dokar sai a zauna lafiya.
Gaskiya ne.
Tunda komai ai mai wucewa ne. Shi dai wannan abu Allah ne ya jarabce mu da shi.
Gaskiya ne.
Ita wannan cuta wanda aka ce wai ita ce coronavirus ko?
Gaskiya ne. Cutar numfashi ba?
Numfashi. Numfashi. Yawwa, saboda haka tunda dai gwamnati ta ce ga abin da take so a yi, a bi doka sai mu zauna lafiya. Komai mai wucewa ne, wata sai ga sai labari kamar ma ba a yi ba.
Sai dai a ji labari a ba wa'anda ban sani ba ma a ba su labari.
Saboda haka wannan dan an ce a tafi hutu, kana kallon masallaci ma cewa aka yi a dakatar da shigarsa. Ka'aba ma, wajen bautar Allah Ka'aba ma kana kallo.
Wajen bautar Allah ma kenan. Bare wajen neman kuɗi.
To bare wajen kuma wani neman kuɗi da sauransu, inda ake zuwa a bautar Allah a jikin Ka'aba shi ma an dakatar da zuwan mutane wajen. To kaga kuma bare wata Kannywood, dan an ce a tafi hutu abu ne kuma na ɗan lokaci.
Gaskiya ne.
Ai ba wani abu ba ne wannan.
Gaskiya ne.
Kuma zai wuce.
Gaskiya ne.
Za gani in ya wuce ka dan an ce an tafi hutu a Kannywood, ai wannan ba wani abu ba ne. Ka'aba ma inda ake zuwa a bauta Allah an ce a dakatar da zuwanta.
A dakata.
To saboda haka wannan abu ne na lokaci kuma zai mu tashi da roƙon Allah ƴan uwa. Mu tashi da roƙon Allah, mu kama Allah. A dinga yawaita istighfar, salatin Annabi, su inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya mana maganin masifa. Allah ka tsare mu. Allah kuma ka ƙara mana lafiya da zama lafiya. To abin da nake so in gaya wa al'umma kenan.
Al'umma kenan. Gaskiya ne.
Yawwa.
To yanzu kana ganin dakatar da a harkar fim ma da aka yi zai cikin sati 2 za a dawo aiki ka'in da na'in ne ko a'a kawai sai abin da hali yake nan?
Eh to wannan Allah shi ya san abin da zai faru anjima, shi kuma ya san abin da zai faru gobe.
Gaskiya ne.
Yawwa, mu dai Allah ya mana zaɓin alheri.
Zaɓin Allah shi ake nema ba na kowa ba.
Yawwa, zaɓin Allah shi muke nema ba na mutum ba.
Gaskiya ne.
Yawwa. Aha.
Ya labarin mutumin naka, ma ƴan uwanka, abokanayen aikinka na industry?
Eh to da fatan dai kowa yana lafiya, kowa yana cikin ƙoshin lafiya.
Tun daga kan ƙaramin su har zuwa babban su kenan.
Kowa da kowa.
Wala mace wala namiji?
Wala mace wala namiji, wala tsoho wala tsohuwa, wala saurayi wala budurwa, kowa yana cikin ƙoshin lafiya.
Musamman wa kenan? Ko baka da wani amini ko aminiya a ciki za ka iya faɗa mana sunansa?
Eh to na farko zan ce Jamila na Gudu. Tana cikin ƙoshin lafiya. Yawwa.
Da kuma wa?
Sai na biyu kuma Maryam Yahaya. Ita ma tana cikin ƙoshin lafiya.
Da kuma?
Sai kuma Sarki Ali Nuhu shi ma yana cikin ƙoshin lafiya.
Da kuma?
Sai kuma Adam A Zango, shi ma yana cikin ƙoshin lafiya.
Da kuma?
Sai kuma ɓangaren mawaƙa su ma.
Eh, Nura M Inuwa.
Yana cikin ƙoshin lafiya. Nura M Inuwa yana cikin ƙoshin lafiya. Naziru Sarkin Waƙa yana cikin ƙoshin lafiya. Ala ma yana cikin ƙoshin lafiya. Rara ma yana cikin ƙoshin lafiya. Yawwa.
Yanzu waƙa ma kake rera mana kenan.
Kowa yana cikin ƙoshin lafiya.
Ka ce kowa ma kowa.
Daraktocinmu gabaki ɗayansu, Ali Gumzak, Aminu Sera, duk dai sauran dai daraktocinmu gaba ɗaya kowa yana cikin lafiya. Bosho ma yana cikin lafiya. Daushe ma yana cikin lafiya.
'Yar Auta fa?
Ita ma tana cikin ƙoshin lafiya. Mama Dasa ma tana cikin ƙoshin lafiya. Sai kuma baiwar Allah nan da muka rasa ta a 'yan wannan lokuta, wata mai suna Ladi Muhammad, wanda kuka fi saninta da Ladi Mutuka Raba, ita kuma sa'i yayi. To ji Allah a taya mu da addu'a, mu taya ta da addu'a, Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare ta. Dukkanin kullum musulmi da suka kwanta dama tun daga zamanin Annabi Adamu da Hawwa'u, Allah ya sa su ci arzikin la ilaha illallahu
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Mu kuma Allah ya kyauta ƙarshen mu. Ba jinkiri muka yi ba, ko yanzu ko yanzu za ta zo. Saboda haka ta yi jinya ne, lalura ce ta same ta na bisa lalura ta ciwon daji. To sa'i ya yi. Ladi Muhammad, Ubangiji Allah ya fi mata kurakuranta. Wayanda muka rasa a industry su ma na baya, Allah ya ji kansu da gafara. Mu kuma in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya yafe mana kurakuranmu. Su kuma da suka
A industry fa wasa wasa an yi rashi da yawa.
To ya za a yi lokaci?
Suna da yawa fa, lissafo mana su wanda suka rasu ma fa, suna da yawa, saboda a ɗan tattuna da su a yi musu addu'a.
Eh to, na farko dai kaga muna zaune kwatsam, Balaraba Muhammad sa'i yayi. Aka zo tafiya jim, Ahmed S Nuhu ya tafi. Aka zo kuma tafiya can Tsigai da su ɗan wanzan suka ta kore su Cinnaka, su ma sa'i ya zo yi, su Rabilu, aka zo sa wa Ali Dodo, irin su Aisha Ɗan Kano, Su Mama Dimba, aka zo dai kan su Hauwa Maina, su wannan Aisha Ɗan Kano ko na faɗe ta ita ma.
Allah sarki. Su Mama Dimba. Hauwa Maina. Ka faɗe ta, eh.
Aka zo kan su Ladi kuma. To Ubangiji Allah ya gafarta musu.
Gaskiya. Amin, amin.
Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare su. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani.
Albarkacin Annabi. Amin, amin.
Yan industry gabaki ɗaya da yan uwanmu na ma waje masu kallon mu, masoya, Ubangiji in ta mutuwar mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani.
A ji tsoron Allah. Amin.
Allah ya sa kowa ya karɓi karɓar shahada. Allah ya sa mu cika da karɓar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Muhammadu Rasulullahi
Allah kuma ya shiryar da mu, ya shiryar da kowa da kowa, dukkanin al'umma annabi musulmai baki ɗaya. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Yanda masoyanmu masu kallon mu
ake ta dafifi bidiyo naka ya fita.
Yawwa, da kuma su ma 'yan industry, yadda kuma masoya masu kallon mu, yadda ake ƙaunar mu da yadda mu ma muke ƙaunar junan mu a cikin industry, abin da yake mana fata, Allah wannan zumunci da muke yi, Allah ya sa a cikin aljanna ya haɗa mu gabaki ɗaya mu a tashi da wannan zumunci. Ya Allah, muna roƙonka. Allah, muna roƙonka. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka sada mu da rahamarsa. Saboda haka ina kowa fatan alkhairi. Bisalam.